Bismillahir Rahmanir Rahim. Zulfa. Kashi na 12. Ya zauna a ƙasa ya duka da kansa cikin sarƙaƙƙiyar murya. Ya ce, "Momi, Allah baya son saki." Da sauri ta ce, "Amma ya halasta shi ko?" Ya yi shiru ya kasa bata amsa. Ta ce, "Tunda dama babu wanda ya san matarka ce sai mu. Kaga sai ka sawwaƙe mata saboda abincin wani gubar wani. Kuma Hilal tun tana ‘yar aikinta da ka faɗa mishi yake son ta. Don haka maza rubuta, kar ka ɓata min lokaci, ina da abubuwan yi." Sadiq ya shiru yana share zufar da ta jiƙa masa ko ina a jikinsa. Zuciyarsa kamar za ta buga saboda tsananin tashin hankali. Momi ta ji shirin yayi yawa. Ta ce, "Abba, a tsaye nake fa." Ya riƙe kafarta ya ɗago jajayen idanunsa ya kalle ta. Ya ce, "Momi, ki min rai. Dan Allah, dan san annabin Allah, ki bar maganan nan." Ta ce, "Kamar yaya in bar wannan maganar? Kana nufin zan ci gaba da zama da ita a gabana ne kamar hoto? Ita ma tana da feelings ai, ba dutse ba ce. Ba zan taɓa ci gaba da cutar da ita ba. Gara ka sake ta ta samu mahaɗinta ita ma, kamar yadda kai ma kake da mahaɗi." Ga dukkan alamu Momi so take yi ya mutu a wannan lokacin. Ƙara riƙe ƙafa ta ya ce, "Al, ka daina haɗa ni da Allah, Abba. Ya za ka dinga haɗa ni da Allah muna cutar da yarinya? Ta kusa shekara 3 a gidan nan baka taɓa maganar ta ba. Baka taɓa cewa yau wannan matata bace, bari in sauke nauyinta da ya rataya a wuyana. Yanzu ɗin ma ban san me kake nufi ba tunda har yanzu ba san ta kake yi ba. Dan Allah Abba, ka rubuta sakin nan ka bata. Gobe in maye gurbin ka da Hilal, dan Allah." Wani irin kuka ya fashe wa Momi da shi. Zuciyarsa kamar za ta tarwatse saboda kalamanta na ƙarshe. Gashi shi ya kasa gaskata santa yake yi ko kuwa. Shi dai ya san yana jinta a dukkan ilahirin gaɓoɓinsa da jinin jikinsa. Momi ta ja baya da sauri, ta ce, "Kuka kuma Abba, mene maka?" Cikin kuka ya miƙe ya ce, "Wallahi mutuwa zan yi, Momi. Wallahi ba zan iya sakinta ba. Idan kuma kika matsa wallahi zan mutu." Cikin halin ko in kula ta ce, "Duk wanda kaga ya mutu lokacinsa ne yayi. Allah ya ji kanka in ka mutu, amma sai ka rubuta." Na shiga uku, ya shiga faɗi kamar ƙaramin yaro, yana yarfe hannu, hawaye yana bin idanunsa. Momi ta ce, "Baka shiga ba tukunna dai, Abba." Ya kasa magana sai kuka yake yi sosai. Momi ta matso kusa da shi a hankali ta ce, "Abba, santa kake yi?" Ya dago kanshi ya shiga girgiza kai. Ya ce, "Ba na santa, amma ba zan iya rabuwa da ita ba." Momi ta faɗi saboda takaici. Ta ce, "Ka ji na rantse, idan baka rubuta min takardar nan ka bani yanzu ba, sai na tsine maka." Ya miƙe tsaye kamar zarare ya ce, "Ki rufa min asiri, Momi. Wallahi ba zan rayu ba idan na rabu da ita, don Allah Momi ki taimake ni." Ta daka masa tsawa tana faɗin, "Wallahi ba zan bari auren kai kai gobe akan ta ba, Abba. Dole ka sake ta gobe a ɗaura mata wani auren ita ma." Ya ce, "Momi, ki bari in tambaye ta ko ita ma tana sona. Ki bari mu zauna tare da Siradi, in ba ta sona na yadda zan sake ta." Momi ta ƙofa ta ce, "Allah ya kai mu yau ɗin. Komai dare sai ka rubuta. Kuma ko tana son ka ba zan bari ba sai ka sake ta, saboda ka cika son kanka da yawa." Ta yi tsaki ta fita tana masifa, ta bar Sadiq tsaye, sai kuka yake yana nemo wa kansa mafita. Sai da ya kusan minti 30 sannan ya fito. Bayan ya gama yanke shawarar ɗora mata idda da Momi ke tutiya ba ta da shi. Motarsa ya shiga, zuciyar shi a dagule, yana tunanin rabuwa da Zulfa. San ba zai iya rabuwa da ita ba. Gurin Hilal ya yanke shawarar fara zuwa, ya ci mutuncinsa, kafin ya wuce gurin da suke sword crossing ɗin. Har ya kama hanya wata zuciyar ta kwaɓe shi akan idan ka je me zaka ce wa Hilal? Kana ma son ta kenan. Kuma shi kenan kai akan mace sai kai ta faɗa da amininka? Tunanin irin faɗan da suka yi akan Sana da yadda suka ɗau lokaci kafin su shirya shi yana shi zuwa gurin Hilal. To amma me yasa Hilal zai so matarsa? Why? Ya yi tsaki ya juya ya nufi inda ake event ɗin. A harabar gurin ya yi fakin ya zauna cikin motarsa. Zuciyarsa na zafi. Saboda Momi na ƙoƙarin ɗora masa ciwon da bai san wani ɓangare ba ne zai fara kamuwa da ciwon saboda yadda yake ji. Yana cikin tunanin ya hango su ita da Zabba'u sun fito daga ciki da jakar kayan wallet ɗin Anti Laila a hannunta. Sun yi kyau har sun gaji. Zabba'u ta juya ciki sakamakon kiranta da aka yi. Zulfa ta fara takawa a hankali ta ƙaraso kusa da motar Anti Laila ta sa ki ta buɗe. Tunda take tahowa yake kallon ta baya ko kiftawa. Ya fito da sauri lokacin da ta tura kanta cikin motar. Tana ɗagowa ta ga inuwar mutum a bayanta, ta juyo da sauri cikin firgici. Sana haɗa ido ta yi maza ta kau da kanta, ta kama murfin motar za ta rufe. Ya riƙe hannunta haɗi da murfin, yana bin ko ina na jikinta da kallo. Janyo ta ya riƙe ƙugunta sosai ya tura motar. Ta dinga waige-waige tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Ƙara riƙe ta yayi, ya buɗe motar shi a hankali kamar mai raɗa. Ya ce, "Shiga mu je." Ta juyo cikin rashin fahimta ta ce, "Ina za ni? Ni dan." Ya tura ta cikin motar ya yi locking ɗinta. Yana jinta tana bubbuga glass ɗin motar ya koma ya rufe wa Anti Laila tata motar. Sannan ya dawo ya shiga ya ja suka wuce. Duk irin ihun da take yi bai saurare ta ba. Har suka kai ƙofar gidansa tana kuka. Honi ya mai gadi ya buɗe mishi da sauri yana sara mishi. Ya yi fakin motar ya kalle ta, ta haɗa kanta da murfin motar tana kuka har da shishiƙa.
Ya buɗe mota yana shawara da zuciyar shi akan ya maida ita kawai kar ta raina shi. Ya tsaya jim kusa da ƙofar motar. Ya ce to ai ya maida ita ba tare da ya ɗora mata idda ba, tabbas gobe momi za ta baiwa Hilal. Gara ya ɗora mata idda da sake ta. Ya san zai iya maida ita tunda har sai ta yi wata 3. Buɗe motar ya yi tsuguno da kansa cikin rarrashi ya ce, kukan me kike yi? Bata ɗago kanta ba ta ce, ni ka maida ni gida. Ya ce, to sako, zan ɗauki wani abu ne sai mu tafi. Ta ƙara matse kanta ta ce, ka je ina jiran ka. Ya shafo gashin kanta. Ya ce, kina biyo Jalila kina mata aure kina barin jikinki a buɗe ko? Kina kwasar zunubi. Ranta ya fara ɓaci, ta ce, ni ba mata aure ba ce, don Allah ka zo ka maida ni gida. Ya yi murmushi, ya ce, lalle ma yarinyar nan, wato ba kya ɗaukar kanki a mata aure ko? Ta yi banza da shi. Da ya ga yana lallaɓa ta tana ɓata masa lokaci, ya ɗauke ta cak tana ihu tana zullo. Ya riƙe ta sosai, bai ko damu da ihun da ta cika masa kunne da shi ba, har sai da ya shiga falo, ya wuce ɗakinsa da ita. Ya kwantar da ita akan makeken gadonsa. Ta miƙe da sauri ta duro tana ihu, jikinta ko ina rawa yake yi. Kafin ta kai ƙofar ya riga ta, ya murɗaki. Ta matsa jikin ƙofar tana ihu tana girgizawa ko za ta iya buɗewa. Ta jingina jikinta jikin ƙofar tana kuka kamar ranta zai fita. Dariya ya ƙaraso kusa da ita, ya ce, daina kukan nan, dan ba wanda zai ji ki. Gara ki zo ki zauna mu yi magana. Ta ce, ni a'a wallahi ba zan zauna ba, kuma duk abin da kai min sai na faɗa wa momi. Ya yi murmushi ya ce, ita ce ta ce in zo in ɗauko ki ai. Ya kamo hannunta ya ce, kuma kin san me? Ta ƙwace hannunta ta ce, don Allah ka buɗe min ƙofa in tafi gida. Ba na son sanin komai. Ya yi shiru yana kallonta. Ta karkatar da kanta, idanunta na zubar ruwa, ta ce, Allah fa na ce. Ya yi dariya janyo ta ya rungume ta ya ce, ni ma Allah na ce. Ta ce, to me kake so in yi maka? Ya ce, yauwa, magana da za mu yi kenan, kin tsaya muna ta ɓata lokaci. Ya dago fuskarta ya share mata hawayen fuskarta. Ya ce, kar ki ƙara kuka kin ji? Ta gyaɗa kanta tana ƙoƙarin shanye hawayen da yake ƙoƙarin zubo mata. Ya ce, au, wani kukan ma za ki yi? Ta girgiza kanta tana ɓoye fuskarta saboda hawayen ya riga ya zubo akan kumatunta. Ya yi murmushi ya ƙara share mata hawayen. Ya ja ta suka zauna gefen gado. A hankali ya fara magana. Ya ce, kin ga yanzu 6 ta wuce ko? Ta gyaɗa kanta, ya ce, good. To idan kika bani haɗin kai, cikin mintuna kaɗan zan maida ki gida kin ji? Da sauri ta ce, to. Ya yi murmushin jin daɗi don ya san ba zai sha wahalar yi mata wayo ba. Ya matso sosai kusa da ita, ya ɗago kanta yana kallon cikin idanunta. A kunne ya raɗa mata abin da yake so. Ta matsa da sauri tana girgiza kai. Ta ce, wallahi ba zan iya ba, na shiga uku na. Dan Allah ka taimake ni kamar yadda ni gida. Ya miƙe yana miƙa. Ya ce, kina son kwana a gidan nan kenan? Ta ce, a'a. Ya ce, to zaɓi ya rage naki. Ta ƙara sa kuka, ta ce, wayyo Allah na, na san yanzu ana can ana nema na. Ya ciro wayar shi a aljihu, ya ce, haka ne, kin tuna min, bari in kira mummy in faɗa mata ga kinan, kin kawo kanki gidana, kin ce ki a gidan mijinki zaki kwana. Ihu tai sosai ta sa hannu za ta ƙwace wayar, ya riƙe wayar haɗi da hannunta. Cikin kuka ta ce, ƙarya haramun ne, kuma wallahi wutar jahannama Allah zai saka mai yinta idan har ka min shari. Ya janyo ta ya rungume ta yana dariya sosai, har da riƙe ciki. Ya fara shafar gashin kanta har wuyanta, ya ce, daga gaske kike yi wuta za a saka ni? Ta ture hannunsa ta ce, ban sani ba. Ya ɗago kanta, ni kike turewa hannu? Muryarta na rawa ta ce, to kamar yadda ni. Shigar da bakinsa ya cikin nata cikin wani irin rikitaccen salo. Kuka take yi tana ƙoƙarin ƙwacewa ta kasa. Sadiq ya riga ya shagala, kukan da take yi ma kamar tana ƙara ingiza shi ne. Bai ankara ba ya ji cizon da ya gigita shi a harshensa. Cire bakinsa ya da sauri yana faɗin wash. Ya kalle ta, idanunta a rantse, ta datse bakinta. Ya ce, yau zan nuna miki na fi ki iya mugunta. Tunda na bi ki ta lalama kinki. Cak ya ɗauke ta ya ɗora ta akan gado. Da ihun da take yi bai sa shi ya daina abin da yake yi ba. Zulfa da ta ga duk ihu da dukan da take yi mishi bai sa shi ya ƙyale ta ba. Ta shiga haɗa shi da Allah akan ya ƙyale ta. Ina, Sadiq bai ma san tana yi ba. Shi ma haƙurin yake bata cikin ruɗewa don sam hankalinsa baya jikinsa. Sai da ya cire mata kaya sannan ya shiga aika mata da saƙonni masu rikitarwa. Ihun da na ji cikin dasasshiyar murya ya sa na gane Sadiq ya mai da Zulfa'u cikakkiyar mace. Sambatu kawai yake yi cikin ficewar hayyaci, shi kanshi bai san abin da yake faɗi ba, saboda bai taɓa tsinta kansa a cikin ni'imtaccen yanayi irin wannan ba. Kuka Zulfa take yi, muryarta ba ta fita saboda azaba. A zuciyarta tana jin haushin Sadiq saboda ya gama ɓata mata rayuwa kuma ba son ta yake yi ba. Shi kuwa Sadiq murginawa ya gefe ya rungume ta tsam a jikinsa, hawa yana fita a idon shi. Gaba ɗaya ya rasa ta inda zai fara faɗa mata irin tsananin ƙaunar da yake mata ta yadda da shi. Sai yanzu ya san meye ainihin kalmar da ake kira so. Ashe shirme yayi lokacin da ya haukar son Sana. Yanzu ne ya gane ɗimbin ƙaunar da yake yi wa Zulfa. Da wani baki zai fara faɗa mata yana son ta? In ya tuno abubuwan da ya mata a baya sai ya yi tsaki.
A hankali ya ji yana tsanar zuciyar shi da bata yi masa nuni da irin wannan ranar ba a lokacin da idanunsa ya rufe. Kenan wannan rana ita ce ranar da Anti Laila take nusar da shi a kullum. Ya rintse idanunsa, hawaye masu zafi suna zubowa a goshin Zulfa. A hankali ya fara magana kamar mara gaskiya. Ki yi haƙuri, I don't mean to hurt you. Ki yafe min please. Kar ki hukunta ni akan kurakuraina. Zan iya jure komai amma ban da hukuncin da zaki min. Na san ni mai laifi ne, dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah ka mai da ni gida. Ta faɗa tana ajiyar zuciya. Ya ce nan ma gida ne, babu wanda zai zarge ki in kika kwana a gidan mijinki. Ta rintse idanunta tana kukan takaici, dan ta san jikinta kawai Sadiq yake so ba ita ba. Ya matse ta sosai yana rarrashinta. Ya ce zan mai da ke gida, amma sai kin daina kukan nan. Ita dai babu abin da ta ce masa. Ya juyo fuskar ta ya goga hancinsa akan nata. Ya ce kin ganta fuskar ki ta yi? Ya fara lashe hawayen da ke kwance akan kyakkyawar fuskarta. I love you. Ta ji ya faɗa mata a kunnenta. Ta buɗe idanunta da sauri tana kallon sa. Ya limshe ido yana shafa mararta ya ce, I love you so much. Ta kau da kanta tana kukan jin ƙarya da ta fito daga bakin Sadiq. Bakin da ya ce ba zai taɓa son ta ba har abada. Wai shi yake faɗa mata wannan kalmar. Ya maraice murya can ƙasa ya ce ki daina tunanin komai, wallahi ina son ki san da ba zan iya misalta miki shi ba. Dan Allah ka rabu da ni da kalaman nan naka, na gaji da jin su, ni dai ka mai da ni gida. Yayi murmushi ya ɗauke ta ya kai ta bayi, ya taimaka mata ta yi wanka. Sannan suka fito har lokacin bata daina zubar da hawaye ba. Taimaka mata yayi ta shirya, yana kallon ta yana tausayin kanshi in har momi ta yi yunƙurin raba shi da ita. Jallabiya ya sa ya sallama garba ya yi addu'o'i sosai akan Allah ya sanya wa momi haƙuri, ya sa ta bashi da matar shi da yake jin ta cikin bargonsa. Miƙewa ya kalle ta, ya ce har yanzu kukan? To bari in jira ki in kin gama sai mu tafi. Da ƙyar ta iya miƙewa saboda azaba. Ta ce ni ba kuka nake yi ba. Ya murmushi ya kama ta suka fito falon. Ya so ta zauna ta sha tea amma fartaki. Har sun kusa fita ya ji wani irin ihu a bayansa. Ya waiga ya ga Sana ce a tsaye, idanunta na saboda kishi. Da sauri ta matso kusa da su. Ta ce zina har cikin gida Sadiq. Ta fara ihu tana ɗora ɗan kwali a ƙugunta. Ya ƙara rungumo Zulfa, ya ce ke, dakata, dakata na ce, kalle ta da kyau, wannan matata ce. Allah ya tsare ni da yin zina da matan banza, ke ma shaida ce, tunda ban taɓa kusanta ki ba har sai da na aure ki. So ki dinga sanin abin da zaki faɗa. Da ƙarfi ta ce, kan bala'i, mata fa ka ce, yaushe ka ɗauke ta a matsayin matarka? Ta kalli Zulfa da ke kuka, ta ce munafuka, wallahi kin ji kunya, ba a son ki amma saboda kulafuci da shegen son maza, sai da kika biyo shi har gida. Kin yi asara wal. Sadiq ya ɗauke ta da mari yana huci. Ta riƙe kuncinta tana kururuwa. Ta ce wallahi yau sai na kashe yarinyar nan, wallahi sai dai ko ni ko ita. Ta duga kicin kamar taɓaɓɓiya. Sadiq ya ɗauki Zulfa saboda tafiyar da take yi ya kai ta mota da sauri. Ya shiga motar ya ja, yana hango ta sanda ta fito da wuƙa tana ihu tana tsalle kamar mahaukaciya. Zabba'u ta fito daga cikin hall ɗin tana neman ta inda Zulfa ta yi bata ganta ba. Ta ja ta tsaya tana jiranta ta dawo su fara rabon souvenirs. Sai dai shiru, har kusan minti 30, ta yi gurin fakin motoci, ta dinga dubawa babu Zulfa babu alamarta. Cikin kiɗima ta koma hall ɗin tana dubawa ko tana ciki, nan ma bata ganta ba. Har kusan awa ɗaya tana duba ta. Share zufar fuskarta ta je kusa da Anti Laila. Ta ce Anti, Zulfa'u ta dawo miki da ki ne? Anti Laila ta ce yanzu na gama magana ta wallahi, tana ina? Zuba'u ta ce wallahi ban ganta ba anti, kuma na duba ko ina. Anti Laila ta miƙe, sai dai ko wani gurin ta shiga. Suka ci gaba da duba ta, sai dai babu ita babu alamarta. Zabba'u ta kira Faruk ko ya tafi gida da ita, ya ce a'a kuma gashi a gida ba ta nan. Har aka tashi a gurin hankalinsa a tashe yake saboda ko alamunta ba su gani ba. Jalila ta fashe da kuka, suka dinga bin layi kaf babu Zulfa. Ko ina ta shiga? Haka wasu suka dinga faɗi. Laila ta kira Nuran ta faɗa mishi, yayi salati ya ce garin yaya? Ta ce a kenta mota ne ban ƙara ganin ta ba. Inna lillahi kawai yake faɗi, sannan ya kashe wayar ya shiga faɗa wa Momi. Momi ta ruɗe sosai, don kuma yafi babu akanta ta fito tana salati. Nuran ya ce Momi ki kwantar da hankalinki. Ta ce ta yaya hankalina zai kwanta ba a ga 'yar mutane ba? Ta zauna a falo tana kuka tana jiran dawowar su Jalila. Suna shigowa ta miƙe ta ce an ganta? Cikin kuka Jalila ta ce wallahi babu inda bamu duba ba Momi. Ta koma ta zauna hawaye na bin idanunta tana faɗin na shiga uku. Waye sace 'yar mutane? Aka dinga ba Momi haƙuri amma ba ta ko kallon su. Dan tana tunanin abin da za ta faɗa mahaifin Zulfa. San babu wanda ya kawo a kira Sadiq saboda sun san zai yi wuya ya ɗauke ta tunda ko magana ba sa yi. To me zai mata ma in ya ɗauke ta? Haka zuciyoyinsu suka dinga sakawa. Har kusan ƙarfe 8 na dare babu labarinta. Dadi ma ya shiga tashin hankali. Ya sa Nurin ya fita ya je sanarwa da 'yan sanda. Anta Amarya na zaune ita ma tana kukan munafurci tana rarrashin Momi. Gashasshiyar kaza ya biya ya siyo da madara.
Yana kallon ta tana kuka, bai ce mata komai ba suka wuce. A zuciyarta tana tunanin me za ta ce wa su Momi. Shi ma yana tunanin ƙarya da zai yi wa Momi don ya san hankalinsa a tashe yake. Yana isa ƙofar gidan ya shiga ciki, ya buɗe mata mota ta fito, tana share hawayen da yake zubo mata. Ya riƙo ta suka kama hanyar shiga cikin gidan. Da Nuren suka fara cin karo lokacin da ya fito zai kai report. Ya tsaya yana kallon su baki sake. Sadiq ya kalle shi ya ce, "Ina wuni?" Nuren bai amsa ba, ya juya ya kalli Zulfa da fuskar ta take a kumbure, ya ce, "Me ya same ki?" Ta girgiza kanta, hawaye yana ambaliya a idanunta. Ta ce, "Ba komai." Cikin rashin gamsuwa ya ce, "Okay." Ya wuce ciki, suna bin sa a baya. Sanda Momi ta hango Zulfa ta miƙe, ta ƙarasa kusa da ita ta rungume ta tana shafa fuskarta. Ta ce, "Me ya same ki? Ina kika shiga, Zulfa?" Zulfa ta fashe da kuka ta kasa magana. Momi ta kalli Sadiq da kanshi yake a sunkuye, ta ce, "Me ya same ta, Abba? Faɗa min abin da kai mata." Dadi ya ce, "Aisha, ki nutsu mana. Su zauna sai mu ji abin da ya same ta, tunda Allah ya sa an ganta." Ta yi kwafa tana hararar Sadiq, ta ja Zulfa suka zauna. Dadi ya kalli Zulfa a hankali ya ce, "Ina kika je?" Ta ɗago kanta cikin murya kuka ta ce, Sadiq ya saurin amshewa ya ce, "Dadi, na je gurin bikin ne sai na ganta a waje a haka tana hira da wani saurayi. Naga kuma zunubi take ɗiba saboda ba muharraminta ba ne. Shi ne na ɗauke ta muka tafi gida, kafin a tashi sai in dawo da ita gidan nan. Na san na dawo da ita gida a wannan lokacin za ta iya komawa gurin." Zulfa ta kwalalo ido tana kallon Sadiq yadda yake sharo ƙarya. Cikin fushi Momi ta ce, "Kai za a rubuta wa zunubi ba ita ba. Ina ma ruwanka da ita don ka ganta da wani? Wallahi ka fita a ido na in dai ba so kake ranka ya ɓaci ba. Kuma ka miƙo min takardar ta yanzun nan." Kowa a gurin sai da ya girgiza da jin kalaman Momi. Dadi ya kalle ta ya ce, "Wace takarda kike nufi, Aisha?" Ta ce, "Takardar saki nake nufi. Gobe insha Allah za a ɗaura mata aure da Hilal, har na karɓi sadakinsa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Dadi yake faɗa kenan. Ya ce, "Kina da hankali kuwa, Aisha? Kin taɓa ganin inda aka karɓi sadakin wani da auren wani akan yarinya?" Ta ce, "An fara daga kan Zulfa, saboda ina da tabbacin nata auren zai ƙare yau." Dadi ya ajiye zuciya ya kalli Sadiq. Ya ce, "Abba, kun yi da mahaifiyarka za ka rabu da matarka ne?" "Ka fa daina cewa matarsa, don ta kusa zama ba tashi ba." Momi ta faɗa tana gyara zama. Sadiq ya ce, "Dadi, dan Allah ka ba Momi haƙuri, wallahi ba zan iya sakinta ba." Momi ta ce, "Wallahi sai ka sake ta tunda dama ni na aura maka ita. Yau babu abin da zai sa ta ƙara kwana da aurenka a kanta." Nure ne kalli Momi ya ce, "Momi, ki yi haƙuri mu ji meye nufin sa na ƙin sakinta tunda baya son ta." Da sauri Sadiq ya ce, "Ni ban ce bana son ta ba. Dan Allah Dadi ka faɗa Momi haramcin tursasa saki." Anta Amarya ta miƙe ta yi ɗaki rai a ɓace, saboda yadda ta ga alaman Sadiq yana mutuwar son yarinyar nan. Masifa Momi ta shiga yi ma Sadiq, kamar za ta dake shi. Sannan ta ce wallahi ya biyo ta da takardar har ɗaki, in ba so yake yi ta sa wando ƙafa ɗaya da shi ba. Ta miƙe ta ɗaga Zulfa da ke kuka sosai suka kama hanyar ɗaki. Momi ta tsaya ganin yadda Zulfa ke tafiya, ta janyo ta da sauri suka shiga ɗaki. Gefen gado ta zaunar da ita ta ce, "Faɗa min abin da Abba ya yi miki." Zulfa ta ƙara fashewa da kuka ta kasa yi wa Momi magana. Momi ta zauna kusa da ita, ta yi tagumi tana kallon bango. Hankalin Zulfa ya tashi sosai. Ta tsugunna a ƙasa ta ce, "Wallahi tallahi Momi, shi ya ɗauke ni da kansa ya kai ni gidan shi ya." Ta kasa ƙarasawa tana kuka sosai. Momi ta yi murmushi ta ɗago ta ta rungume ta, ta ce, "Kwantar da hankalinki ki daina kuka." Zulfa ta haɗiye kukanta tana share hawayenta. Momi ta kalle ta, "Kina son Abba?" Zulfa ta sunkuyar da kanta, idanunta tab da ƙwalla, a zuciyarta ta ce, "So na haƙiƙa wanda na ɓoye shi a cikin zuciyata na danne shi da tunanin ƙiyayyar da yake min." Momi ta ƙara ɗago kanta ta ce, "Kar ki cuci kanki Zulfa. Ki faɗa min, wallahi in ba kya son shi sai na ƙwato miki ‘yancinki, ki auri wanda kike so." Zulfa ta ƙara sunkuyar da kanta. Ya za a yi ta ce ba ta son ɗan Momi, matar da ko rayuwarta ta buƙata za ta iya bata inda hali? Ta yaya bakinta zai iya furta ƙi ga jinin baiwar Allah nan? Da ta mai da ita cikakkiyar mace mai ‘yanci. Ai ko ba ta son Sadiq, ba za ta iya ƙin zama da shi ba. Bare tana matuƙar ƙaunarsa tun bata san kamanninsa ba ma. Momi ta yi murmushin jin daɗi, ta ce, "Na gode Zulfa, kin gama min komai. Shirin ki amsa ce a gare ni mai girma. Wallahi ba ni da kamar ku ke da Laila, dan ɗaya kuke da 'ya'yan da na haifa. Na gode su." Zulfa ta katse ta ta ce, "Momi, ni ya kamata in miki godiya. Duk duniya ba ni da wata uwa da ta wuce ke. Kin ɗauko ni gidanki kin bani komai na rayuwa. Kin sa na san abubuwa da yawa, kin min abin da babu wanda zai min shi a rayuwata. Babu abin da zan iya biyan ki da shi." Momi ta ce, "Kin gama biya na tunda kika iya jure komai saboda ni. Allah ya miki albarka. Tashi ki shiga bayi ki wanka." Ta miƙe tana tafiya da ƙyar, Momi ta fito mata da magunguna, tana mai jin daɗi cikin zuciyarta. Ta dinga addu'a ɗorewar farin cikin nan na har abada. Falon ta koma ta zauna ta kalli Sadiq da idanunsa ya ja. Dadi da Nurin suna masa faɗa. Ta ce, "Duk faɗan da kuke yi mishi na banza ne, don kunnen Abba na ƙashi ne. So yake yi mu bashi ita yanzu ya wulaƙanta ta idan ya samu wata. Saboda har yanzu bai san me yake so ba.
Bai ma san me kalmar so take nufi ba. Ya ɗago kai kamar maraya, ya ce, "Wallahi Momi, ina son ta, na rantse da Allah Momi, gaskiya na faɗa miki." Ta ce, "To ita ba ta son ka, ka je can ka ƙarasa tsufanka da matarka." Nurain ne dariya yana kallon Momi, ya ce, "Momi, dan Allah ki bashi dama, idan kin ga bai canza ba sai ki ɗauki mataki." Momi ta ce, "To shi Hilal ɗin fa da yake son ta tuntuni?" Cikin ɗaga murya Sadiq ya ce, "Ƙarya yake yi Momi, wallahi na fi shi santa." Faruk ya kwashe da dariya har da tsugunnawa ƙasa. Ran Sadiq ya ɓaci, ya ɗauki remote ya wurga masa. Momi ta danne dariyarta ta ce, "Kar ka illata min ɗa. Haka kawai zaka hana shi dariya?" Sadiq kaman zai yi kuka ya ce, "To ni sa'ansa ne?" Dadi yayi dariya ya ce, "Kai ba sa'ansa ba ne babana." Ya kalli Faruk ya ce, "Fita ka ba mu guri. Ana maganar manya ka zo ka wani saka mu a gaba kana mana dariya." Faruk ya miƙe ya fita yana dariya sosai. Dadi ya kalli Momi ya ce, "Ya ishe ki haka Aisha. Ki daina susuta min uba dan kin ga yanzu yana son yarki. Kike wani neman ki haukatar min da shi. To ki janye wannan magana taki ko kuma mai fushi mu nemi wata ko babana?" Sadiq ya girgiza kansa kaman ƙaramin yaro, ya ce, "Ni ita nake so Daɗi." Momi ta ce, "To ita kuma ba ta son ka, ka yi haƙuri kawai ka nemi wata." Ya ce, "Wallahi tana so na, ni na san tana so na." Momi ta ce, "To tunda tana son ka sai mu ga yadda za ku zauna tare. Nurain, tashi ka wuce gurin iyalinka kaji?" Ya miƙe ya wuce yana dariyar drama Momi da Sadiq. Ta kalli Sadiq ta ce, "Tashi ka je gida kai ma ka huta ko?" Yayi na rai na rai da ido ya ce, "Haba Momi, wai yanzu kin daina so na ne?" Ta ce, "Soyayya ce ta sa nake son raba ka da abin da baka so. Kwaila ce fa, kai kuma ai sai high class babe ko?" Ya kalle ta ya ce, "Ki yi haƙuri, Allah ma fa muna mishi laifi Momi." Ta ce, "Ai ba laifi kai min ba." Dadi ya ce, "Dan Allah ki ƙyale shi ya je ya huta. Ai kin bashi wahala, ya isa haka tun da kin rama." Ta ce, "Ai ban yi mishi komai ba ma." Sadiq ya ce, "Wannan ai yafi komai Momi, wallahi kaɗan ya rage in samu stroke." Ta yi dariya sosai, ta ce, "To na ji, tashi ka je." Ya ce, "To Momi, menene kuma?" Ta faɗa tana hararar shi. Ya so kai ya ce, Ta babu inda za ta, ko zan baka ita sai nan da wata ɗaya. In ga yanayinka kuma in gaskata gaskiyarka." Ya miƙe don kar ya harzuƙa ta duk da ba haka ya so ba. Ya ce, "To Allah ya kai mu." Ta ce, "Amin." Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.